Wallahi ni na rasa gane al'amarin Najeriya da kuma al'amarin Faransa, musamman akan Benin ɗin nan. Ashe yanzu duk bidiyoyin da kuke ta nuna mana, ashe duk ƙarya ne. Bidiyon ga sojojin Najeriya nan suna ganawa da shugaban ƙasar Benin, ga waye, ga waye, ga waye, ashe duk tsohon bidiyoyi ne. To yanzu sanarwar da sojojin suka ba da jiya, ko kuma ya jiya da daddare fa, sojojin da suka yi juyin mulki wanda suka ce sun rufe ko ina da ko ina, ba shiga ba fita, kuma sannan suka ce duk wasu 'yan kasuwa kar su fita daga ƙasar, sannan suka ce duk wasu ƙananan ma'aikata, kama daga kan polisawa, migration, waye da waye ne, kowa ya tsayar da aiki. Suka sa dokar ta ɓaci ga baki ɗaya a ƙasar da kuma babban birnin. To su kuma su waye suke mulki? Mu yanzu tambayar da muke yi, dan Allah ina kuke kai mana sojojin Najeriya kuke tara mana? Mun san dai an ɗauki 5,000, ina aka kai su? Na guri aka kai su? Ku ce nan gaba ne za ku shiga a yi ruwan wuta, in ma kwatan mulkin za ku yi, za ku kwaci mulki, amma dai yanzu mulki yana hannun sojoji, kuma bi iznillahi ba za ku yi nasara ba. Bi iznillahi Faransa da Najeriya ba su yi nasara akan Benin ba. Na rantse da girman Allah, har dawafi sai mun je mun yi. Wallahi yanda kuka tafi haka za ku dawo. Mulkin Benin na yan Benin ne, mulkin Benin na sojojin Benin ne, mulkin Benin na mazauna Benin ne. Babu wata ƙasa Faransa da za ta zo ta dinga cutar su, ta kirkira musu yan ta'adda. Wato dai saboda kun tabbatar da cewa target ɗin da kuke so ku yi wa Niger da Mali da Burkina Faso gabaki ɗaya Benin ne. Idan kuka sake Benin ta kubce muku, wallahi sai an waye gari Burkina Faso ba ɗan ta'adda ko ɗaya, sai an waye gari Mali ba ɗan ta'adda ko ɗaya, sai an waye gari Niger ba ɗan ta'adda ko ɗaya. Inda za a samu ɗan ta'adda shine Najeriya, nan za a zo a ƙara tattila su. Duk da haka an rage muku ƙarfi. Daman Benin, Najeriya, a nan ne kuke da mafakar 'yan ta'adda. Shine yanzu kun tabbatar da cewa idan fa kuka yi sake wannan juyin mulkin ya tabbata fa, to na rantse da girman Allah, nan da shekara 1, shekara 2, sai an waye gari za ka fito ka kwanta a ƙofar gidanka, za ka bi hanya ka kwanta a jejjeji, ko ɓera ba za ka gani ba saboda zunzurutun tsaro. To shine ba kwa so ko? To bi izinin lashi alqulut tana nan muna ta dawafi. In Allah yadda shirin da kuke yi, da kuke zuwa kuke ta jibge sojoji, ku ce sojojin Faransa sun taimaka, sojojin Najeriya sun taimaka, an yi kaza, an yi kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan me kuke so ne wai? To Ubangiji Allah ya ruguza ku da ku da masu ɗaure muku gindi. Duk wanda yake ɗaure wa Faransa da Ingila gindi, Ubangiji da American, Allah ya rusa shi. Duk shugabannin ƙasar da suka maida wa'annan mutanen allolinsu, Ubangiji Allah ya tona musu asiri, Allah ya ruguza su da su da maboyinsu. Wannan shirin sojojin da kuke ta iba da na ECOWAS da na Najeriya da na Faransa da kuke ƙoƙarin shiga wannan Benin ɗin, Ubangiji Allah ya ɗaura sojojin Benin akan ku. Allah ya ruguza shirin ku, Allah ya ruguza shirin ku, ya tarwatsar da ku. Kuma sannan
Bana yin haraka da munafurci, kuma ina daraja ta wanda ya daraja ta ne. Duk inda na ga za a wulakantar da ni, ina ƙoƙari in janye kaina ne. Duk inda na ga za a wulakantar da ni, zan yi ƙoƙari in janye kaina ne. Kuma ina maida mutum mutum ne daga lokacin da mutum ya maida ni mutum. Daga lokacin da na gane cewa baka maida ni mutum ba, ni ma ko zan ɗauke ka a banza, kai ba komai ba ne. Jama'a, ina magana, zan yi magana akan wa'annan makarraban Nurul Haq ne. Na tabbatar da cewa duk wanda ya san Nurul Haq ya san ni, kuma za a ce duk wanda ya fara jin Nurul Haq ya ji ta daga bakina ne, ko waye shi. Duk wanda ya ji ta, ya ji ta daga bakina ne. Kuma zan yi magana, ba wai zan yi magana akan tashar ba ne ka'ida, zan yi magana akan mukarrabanta ne, wato Dr. Abba Albashir da kuma Maman Basma. Zan yi magana akan su ne. Tunda muka fara wannan gwagwarmayar, wallahi na ɗauke su a matsayin yan uwa, na ɗauke su a matsayin iyayen gida. Har fitowa duniya nake ina cewa ga iyayen gidana nan, amma ba mu taɓa haɗuwa da su ba, kuma muna ƙasa ɗaya da su. Ba mu taɓa haɗuwa da su ba, muna ƙasa ɗaya da su. Amma duk abin da ya faru za su fito su yi, in na posting ne in yi, in na shawarwari ne su bani, in waye ne. Na ma ɗauke su ba ma matsayin iyayen gida ba, matsayin iyaye ma na ɗauke su. Amma yau gashi na zo a kwana tashi na shigo garinsu. Da na shigo garinsu, me ya kamata a yi min? A matsayin da muka ɗauko gwagwarmaya, za mu sa a yi, za ku sa a yi, za ku ce a fito a yi kaza, a yi kaza, duka ana yi. Amma bai kamata a ce in zo garinku kuma a ce ku dinga ɓuya ba. In dai har tsakani da Allah daga gaske kuke magana, bai kamata a ce ku dinga ɓuya ba. Saboda ni duk abin da nake yi ina yin shi firinkili ne, saboda na san har ga Allah ina yin shi kuma zuciya ɗaya nake yin sa. Kuma ina da yaƙinin cewa ko ƙarshe na aka yi shi, ba za dai a ce Ali Suwaga ya yi fashi ba ne, ko kuma an kama shi a wani gurin ba ne, ko kuma sai dai a ce ɗan gwagwarmayar na abu ya same shi ta ɓangare kaza. Tunda na riga na san mutuwa guda ɗaya ce za ta iya zuwa a ko da yaushe, ko ta ɓangaren gwagwarmaya, ko ta ɓangaren jinya, ko ta ɓangaren kasuwanci. Amma wallahi jama'a, na shigo garin nan, ina ganin a yanzu ina neman kwana 70 a cikin garin nan, wallahi ban ga Dr. Abba Albashir ido da ido ba. Tun ina kwana 3 da zuwa, tun ina shigowa na masa magana, ya buɗe ya saurara. Bayan ya buɗe ya saurara, na ce masa gani nan a garin ku fa na shigo. Wallahi sai da aka yi kwana 3 bai dawo min da amsa ba. Kwana 3. Har na za'a na ce masa bai kamata a ce kamar ni in maka magana ka buɗe ka saurara ba ka ki dawo min da amsa. Ni ne fa na ce maka na shigo, kana ina? Wallahi sai buɗan bakinsa Sai ce min, sai ya kawo min wata magana ma daban wacce ni ba ma ita ba ma shi na tambaye sa ba. Na ci gaba da rayuwa. Na je kuma ita gun ɗaya, ita ma kanta na fi sati ban ganta ba, na samu muka haɗu. Da na je, ina yake? Aka ce min baya nan, yayi tafiya, nan da kwana 3 zai dawo. Ko kuma a wani lokacin suna tunanin cewa a kwana 3 zan koma, shikenan a wajen koma sai a yi saɓani, shikenan ba mu haɗu ba, mu zo mu wannan ɗinsu. Aka yi kwana 3, kwana 4, shiru. Ita bata mun magana sa ba, shi ma bai mun magana cewa ya dawo ba. Aka yi kwana 10, shi bai mun magana ya dawo ba, ita ma bata mun magana ya dawo ba. Kuma dole ne in dai tafiya ake yi dan Allah, dole ne mu haɗu da ku. Dole ne in dai gwagwarmayar da ake yi dan Allah ne, in dai za ku sa wasu su yi, wasu su zama 'yan gwagwarmaya, to ya kamata a ce in kowa bai san ku ba, ni Ali Suwaga in san ku, in san ku su waye ne. Amma bai kamata a ce ku dinga ɓoye kanku ba. Bai kamata a ce ku dinga ɓoye kanku ba, kuma in ce kai ka dinga ɓoye kanka ba. Amma mi sai gani ina neman kwana 70 a cikin garin da yake, wallahi har yanzu ban haɗu da shi ba ido da ido in ce wannan shine Dr. Abba Albashir, wallahi ban gan shi ba, bai san ni ba. Kwana 70 yanzu nake da a cikin garin su, daga cewa tafiyan kwana 3 tun ma kuma ba kiran waya, ba komai, ba cewa a ina ka sauka, wa ya sauke ka, a me rayuwarka, me ka zo yi, babu wannan. Amma ni sai in mai magana ya ki budewa, amma sai in gan shi a group yana ba da saƙonni sama da 100, sama da 70 a kullum, amma ya yi facing ɗina a matsayinsa na bako, bakonsa, a matsayinsa na bakonsu, babu wannan. Amma in ka shiga group ga sunan suna ta maganganu, sun ma mance da ni ga baki ɗaya, kuma ina cikin garin su fa, kuma haraka ake ta gwagwarmaya. Ya kamata idan an ɓoye wa kowa, ni ya kamata a fito min, amma wallahi bai mun magana ba. Har na zo na gane ma kawai san haɗuwa da ni ne ba sa yi, ko kuma in ce ɓoye kansu ne ba sa yi. Ya aka yi, ya aka yi, na je gidan wacan ɗayar bayan na yi sati, ita ma ina ta binta ban samu ba. Da kyar na je na zauna, muka ƙara haɗuwa. Na haɗu da wani gaye a cikin gidan. Na zo kasuwa rannan, na haɗu da gaya. Kawai na tambaye shi, wai da Allah, wane da ta Abba Albashir ya dawo kuwa? Sai ya ce min ina ya tafi. Gaskiya ni ban san da ya tafiya ba, saboda ina ganin shi bana kwana 2 ban gansa ba. Kuma a lokacin fa da aka ce min kwana 3 zai yi, gani kuma wannan lokacin ma ina ganin na kai wata 2 a cikin garin su ba mu haɗu ba. To saboda haka ni harka da ɓoye-ɓoye bana yin ta, haraka da munafurce munafurce bana yin ta. Tafiya nake sak. Yau duk inda ka shigo ƙasar nan kace Ali Suwaga kake son gani, wallahi ba wanda bai san inda nake ba. Saboda ni na riga na yarda da kaina, na yarda da kaina, kuma na yarda da abin da nake yi. Na yarda duk abin da zai same ni ya same ni ta wannan hanyar, ya same ni ta wannan hanyar. Ban san munafurci ba, kuma na fi ƙarfin mutum in masa saƙo ya ki buɗe min. Idan mutum yana gadara da jama'a ne, ni ma yana da jama'a. In mutum yana gadara da message ne, ina ganin message. Saboda ni duk wanda na yi saving ɗin lambar sama, wallahi yana da mutunci a guna. In dai mun magana, wallahi sai na maida mai da amsa. In ka ga ban maida ma da amsa ba, to maybe ban yi saving lambar ka ba, saboda yawan lambobi ba zan samu damar duba lambar ka ba. Uzurruka ina da shi. Amma kamar ni a ce in zo a yi banza da ni, a wulakantar da ni, a yi banza da ni, a nuna ma ba a ma son haɗuwa da ni, kuma a ce wai tafiya ake yi dan Allah. Ai wannan ba tafiya ce dan Allah ba. In har tafiya ce dan Allah, ni ya kamata a ce mu haɗu mu zauna mu tattauna. Eh, yau ga Dr. Abba Albashir, ga Maman Basma, ga Ali Suwaga, an haɗa an zauna, an yi waye, an yi waye. Amma ku ɗauke kai daga ni tafiyar kwana 3 kawai, daga tafiyar kwana 3 shikenan mutu ku yi saura ku yana har ka dinga cewa idan na tahi tafiya in zo Madina ko in zo Maka, za mu zo mu haɗu. Ni a Maka nake ko ina? Ina cikin garin da kake, a inda kake din, a yanda muke tafiya yau. Kai idan aka ce yau kai ne ka zo guna, na rantsi da Allah sai na rasa inda zan ajiye ka. Amma sai in ba magana ta yi sati, kwana 10 ka dawo da amsa ba, kuma kana can kana ta maganganu na kaza, kuma ka zo ka sa, kuma hakan zaka ce mutane su fito su yi gwagwarmaya, hakan zaka ce kowa ya fito ya buɗe kaza, ya buɗe kaza, ana zalunci, ana kaza, ana kaza. Kai gashi nan baƙonka wanda aka ɗauko tafiya tare da shi ya zo gurinka, amma ka ƙi bari ka haɗu da shi, kuna ɓoye kanku. Ba na ɓoye kaina. Saboda haka ni duk haraka ta munafurci ba na yin ta. Saboda haka Nurul Haq a yanzu babu ni a ciki, kuma duk wasu abubuwa da suke tafiya a ciki ba da ni bane. Ni dai an sani a baya, amma saboda na gano akwai munafurci, akwai ingiza mai kan turuwa, kuma akwai dai wasu makarkasar da su suka baro kansu sani su biyu. Saboda haka ni na zame kaina, babu ruwana da su, babu ruwana da tafiyar su, saboda na gano cewa ba dan Allah ake yin ta ba. In har dan Allah ake yin ta, idan kun ɓoye kowa fuskar ku, ni bai kamata ku ɓoye mun ba, wallahi bai kamata kuma ku wulakantar da ni ba, saboda ni ba wulakantacce bane. Dukkan ku nan ɗaukaka ta ce da farin jini na ya sa kuka biyo mu har muka zo muka haɗa wannan tafiyar. To bai kamata a ce kuma ni zan zama abin wulakantawa tattare da ku ba. Kuma babu wanda ya ziga ni. Mutum ya fi ƙarfin ni, na fi ƙarfin wani ya kawo min zigar wani. Wallahi sai abin da gani da idona.